Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Hayati. Shirin da ya saba zuwar muku a duk ranar Alhamis, wallafar shahararriyar marubuciyar nan, Nana Fu'ad. Sunana Umma Aimana, wanda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce wata ɗaya da dawowan su Salaha, Salaha ta haifi kyakkyawar ‘yarta. Isan ba tare da ya yi shawara da kowa ba ya raɗa wa yarinyar suna Firdausi, amma yana kiranta da Jana. Abin ba ƙaramin sosa musu rai yayi ba. Momi ta yi masifa, ta yi fushi, amma duk a banza, bai ma san tana yi ba. Salaha kam kullum sai ta sha kuka, don tun daga ranar da ya rabu da Fido a Lagos ya daina shiga harkarta. Idan tana kuka sai ya zauna yana ta kallon ta ya ce, "Ki yi haƙuri, ba yin kaina ba ne, na kasa cire Hayati a raina ne." Idan zai kira sunanta sai ya kira ta da Fido. Idan ta nemi haƙƙinta suna raya sunna, ba sunan da yake fitowa daga bakinsa sai Hayati Fido. Abin sosai yake cin ranta. A kullum sai ta je wurin Momi tana kuka ta ce, "Momi, gangar jikinsa na aura, Momi ki sa ya sake ni dan ba zan iya zama da shi ba." Haka kullum Momi ta rinƙa ba ta haƙuri, ta kira Isam ta yi masa faɗa, amma abin sai ya yi gaba. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. A haka har aka yi shekara 2. Kullum yakan shiga ɗakinsa na cikin fat na Momi wanda akwai pictures na Fido, ya ta kallo yana nuna wa ‘yarsa Jana, wanda a yanzu ta girma tana magana. Kullum suna cikin ɗakin su ta kallon ta suna hira. Idan yana zaune ma, Jana takan ce, "Daddy, ba za mu je wajen Hayati ba?" To fa nan duk abin da yake zai tashi su shiga ɗakin su ta kallon pictures nata suna hira. Bai da abokin hira a gidan sai ‘yarsa Jana. Rana ɗaya sun shiga ɗakin da Jana, kawai ya ga wayan babu pictures. Ransa ya mugun ɓaci, ya sami Momi da Salaha suna ɗaki suna hira. Zama ya yi shi ma ya ce, "Momi, wa ya cire pictures na Fido?" A tsawace ta ce, "Ni ce. Me yasa?" Ba ƙaramin mamaki ta yi ba da yake tambayar ta me yasa. Ta ce, "Au, duk abin da ta maka baka gani ba?" Salaha ta fashe da kuka ta ce, "Ni dai Momi ya sake ni wallahi. Na gaji da zama da shi. Idan ba za ki sa ya sake ni ba, zan tafi Yemen na kai ƙara, wallahi na gaji. Ki bar ni da shi. Na ce ki bar ni da shi. Na ce ba zai sake ki ba. Shi da Firdausu kuma sai a lahira. Duk abin da ta masa bai gani ba." Isam gathering confidence yayi ya ce, "Mother, babu abin da Fido ta yi min. Asali ma ni ne mata laifi. Kin san me ne mata kuwa? A ranar da ɓarayi suka shiga gidansu, to har da ni a ciki." Momi buɗe baki tai tana kallon sa, ya ci gaba. "Tun ranar da na ji labarin babanta shine ya kashe mini abba na, na ɗau alƙawarin sai na ga bayansa. Ban yi niyyar kashe shi ba, amma na yi alƙawarin raba shi da duk properties nashi. Na samu wasu gangs na barayi suka yi mini jagora na shiga gidan don na karɓi duk kadarorin nasa. Na zo na sa a kashe yaronsa Ahmad, wanda aka fi sani da Gona. Bayan mun shiga gidan, na karɓi duk wasu takardu nasa ya yi signing, not knowing bakin su ɗaya da Ahmad ya sa su kashe ni. Not knowing bakin su ɗaya da Ahmad ya sa su kashe ni. Bayan mun fita, na ji tausayin su sosai, na yi alƙawarin zan maida musu da duk wani abin da na karɓa. Sai ɓarayin da muka zo da su suka harbe ni a hannu, suka karɓi takardun suka ce Ahmad ne ya saka su. Haka na sa aka yi min bincike. Ahmad shine dalilin zuwa na UK. Tun a can na gano ba dad nata ba ne ya sa. Tun a can na gano ba dad nata ba ne ya sa a kashe Abba. Shine suka haɗa baki da gwamno akan zai biya shi. Ita kuma ashe ranar da na shiga gidansu ta gane ni. Ta yi alƙawarin ɗaukan fansa. Shine dalilin da ya sa ta yi min haka." Wasu kyawawan mari guda uku Momi ta wanke sa da shi. Ranta idan yayi dubu ya ɓaci. Hawaye take ta ce, "Isam, yaushe ka zama haka? Har za ka iya shiga gidan mutane da tsakar dare da sunan sata? Ka bani mamaki. Ka ci amanar yadda da ne maka, ka ci amanar mahaifinka. Duk da mun je court, amma bai mu yi nasara ba. Lokacin bai kamata ka ɗau ɗanyen hukunci ba. Bai kamata sam ka yi haka ba. Ka bani mamaki."
Ka bani mamaki Isam, sam ni yanzu ban ga laifin Fido ba, dan hali ɗaya kuke. Duk kuka kasa haƙura Allah ya sa muku, duk kuka kasa haƙura Allah ya musu hisabi ranar gobe alƙiyama. Ku a dole sai kun ɗau fansa, yanzu su waye suke shan wahala idan ba ku ba? Kuma haka za ku dawwama cikin wahalar, dan ba zan taɓa bari ka aure ta ba. Tun ba yau ba Salaha take kawo min ƙara. Akan gangar jikinka ta aura, ba ruhinka ba. Yanzu ina so ka sake ta, don fa amfanin zama da mutum irinka. Baka dace da mace irin Salaha ba sam. Zuwa gaban Momi yana hawaye ce, "Momi, ki yafe mini, na san na yi kuskure, amma don Allah ki yafe min, kuma ba zan iya sakin Salaha ba." "Ba za ka iya sakinta ba?" "Eh, ba zan iya ba," ya faɗa hankalinsa a tashe. Salaha ce ta taso ta zo gabansa ta ce, Za ka iya yi min rabin son da kake yi wa Fido? Kar ka min ƙarya Isam. If you lie to me, I will never forgive you for that." Girgiza kansa ya ce, "Ki yi haƙuri matata, amma ba zan iya miki rabin son da nake wa Fido ba. But I promise with time, kina saka ni a addu'a, Allah ya sa na iya miki." Murmushi ta wanda ya fi kuka ciwo ta ce, "Momi, ki sa ya sake ni kawai." Ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciyar duk wani mai sauraro. Momi a tsawace ta ce, "Ka sake ta na ce, ko na yi fushi da kai, fushi na har abada." Hankalinsa ne ya bala'in ɗagawa, muryarsa yana shaking, ba wai dan ya so ba ya ce, "Ni Isam na saki matata Salaha saki ɗaya. Idan kin samu miji ki aure." A take Salaha ta fita daga ɗakin tana kuka sosai. Momi ma tana hawaye ta nuna masa ƙofa ta ce, "Ka fita mini daga gida." Kallon ta yake da rinannun idanuwansa wanda suka yi jajir ya ce, "Bai ƙarasa ba ta tare numfashinsa ta ce, "I said get out." A sanyaye ya tashi ya bar wajen, side nasa direct ya wuce. Ganin Salaha tana kuka ya zauna kusa da ita ya ce, "Me amfanin kukan da kike yi bayan ke kika sa na sake ki?" Daga jajayen idanuwan nata ta yi ta sauke su a kansa ta ce, "Ka faɗa mini good reason da zan zauna da wanda baya so na. Ko saboda ya da ke tsakaninmu? Hakan na nufin saboda ya na zauna cikin kunci da baƙin ciki? Na tabbata ‘yata ba za ta taɓa so na zauna da wanda baya so na ba, kuma bai ɗauke ni a matsayin matarsa ba. Shikenan Salaha, ya isa." Ya tashi ya bar wajen. A bayan shekara ɗaya, Isam ne ya shiga ɗakin Momi ya zauna ya gaishe ta. Tun daga lokacin ba abin kirkin da ke shiga tsakaninsu sai gaisuwa. Bayan sun gaisa zai tashi ya tafi ta ce, "Son." Nan ya tsaya cak don rabon da ta kira shi da son har ya manta. "Zauna mana." Zama ya a ƙasa ta ce, "Gobe Salaha za ta zo Najeriya." "Allah ya kai mu." "Amin. Za ta zo ta gaishe ka. And kuma daga yanzu na baka izini ka je wajen Firdausu ku daidaita." Take ɗaga eyes nasa yana kallon ta. He just can't believe abin da ta ce. Murmushi ta yi ta ce, "I am serious, son. Go, don't lose her." Murmushi ya yi ma kansa magana. He is speechless. Rungume ta yayi. Murmushi ya yi ma kasa magana. He is speechless. Rungume ta yayi ya fita daga ɗakin. Washe gari ranar ɗaurin aure. Fido ta sha gyaran jiki, ta yi kyau sosai. Zuciyarta ne yake mugun bugawa. Idan ta kalli agogo, ɗaga eyes nata ta yi cike fal da hawaye ta ce, "Yanzu ƙarfe 9 saura minti 10." Murmushi Isha ta yi ta ce, "Kar ki damu ƙawata, nan da awa 1 da minti 10 za ki zama matar General Aliyu. Ki mai da zumuɗi, time yanzu zai gudu." Isha, zumuɗi kuma? Auren nan fa ba yau ba ne na farko ba. Ina tausayawa rayuwata, zan yi spend the rest of my life da mutumin da bana so. No, na fi tausayawa Yaya Aliyu da zai auri macen da bata son sa. Isha zama ta yi kusa da ita ta ce, "Kar ki damu, with time za ki fara son sa, kuma ai jinin ki ne." Murmushi ta yi ta ce, "I hope so." Shamsi ce ta shigo da gudu cikin ɗakin ta ce, "Adda Shamsi, na haɗu da Yaya Isam a kwanan layin gidan nan. Ya tambaye ni me ake a gidan nan, ya ga taron jama'a. Na faɗa masa auren ki yau. Ya juya da motarsa ya koma." Isha ta ja tsaki ta ce, "Yaushe muka rabu da ke da har kika fita?" "Wallahi Allah da gaske nake. Na fita wajen tela karɓar kayana na ɗinki. Idan ƙarya nake miki ki tambayi Yaya Khalil." Fido ta kama hannunta ta ce, "Kar ki min ƙarya Shamsi, ki faɗa min gaskiya. Idan har kika yi min ƙarya zan yi fushi da ki." "Wallahi fa na ce miki Adda Fido, Allah na gan shi." Nan take ta taso ta saka hijabinta da baibai. Nan take ta taso ta saka hijabinta baibai ta ce, "Shamsi, ba ni key na motar ki." Isha with confused face ta ce, "Ki je ina? Ki bar ni Isha, ba ruwanki." Ta juya wajen Shamsi a tsawace ta ce, "I said give me the damn key, girl."
Shamsi ta tsorata da ita, nan take ta miƙa mata makullin motar. Take ta fita daga ɗakin. Zagaye haraban gidan take da gudu tana neman inda Shamsi ta yi fakin motarta. Kowa sai kallonta yake da mamaki ana cewa, "Firdausu, lafiya?" Amma ina, babu wanda ta kula, kuma bata damu da mazan da suka taru a wajen ba. Aliyu ne ya shiga cikin gidan, ganin hankalinta a tashe tana Safa da Marwa cikin gidan ya ce, "Ke Firdausu, lafiya kike?" Ko kula shi bata yi ba, kawai sai ga Shamsi. A tsawace ta ce, "Where the fuck kika yi fakin motar? Where the fuck kika yi fakin motar?" Shamsi muryanta yana rawa ta yi regretting da ba Shamsi muryanta yana rawa tana regretting da bata faɗa mata ba, ta ce, "Outside." A guje Fido ta fita waje, ga maza sun taru an shimfiɗa musu tabarma. Danna key ɗin motar ta yi dan ba za ta iya bincikar motar ba da irin yawan motocin wajen. Tana jin ƙarar motar, take ta bi direction ɗin. Tana ganin motar ta shiga ta fisga da gudu. Tafiya take da gudu a kan titi kamar wacce za ta tashi sama. Aliyu ma yana bin bayanta, ita bata ma san yana bin bayanta ba har ta kai gidan Isam. Ganinsa ta yi a cikin mota ya kifa kansa kan sitiyari. Nan take ta fita daga motar ta zo wajen motarsa ta yi knocking windon motar. Take ɗaga eyes nasa wanda yake fal da hawaye ya sauke a kanta. Ganinta da ya yi ba ƙaramin mamaki ya yi ba. Jikinsa yana shaking ya buɗe ƙofa ya fita daga motar. Fido durƙusawa ƙasa ta yi ta fashe da wani irin kuka mai tsuma ran duk wani mai sauraro, ta ce, "Isam, ka wahalar da rayuwata, ka wahalar da zuciyata. Shin baka san irin son da nake maka ba ne? Kai ne rayuwata, kai ne jin daɗina. You mean the world to me. Without you, the world is nothing to me. You are the other half of me, the most beautiful and better half of me. I love you better than I love me. You are my hayat." Ta fashe da kuka ta ci gaba. "Me yasa za ka yi min haka? Me yasa ka kasa yafe min? Me yasa ka guje ni?" Isam wanda idanuwansa sun yi jajir yana kallon ta ya ce, "You have no idea irin yadda nake rayuwa for all these years. My silence doesn't mean I forget you. My disappear doesn't mean I don't care about you. 'Cause you will always be in my deep heart. Kin san when you love someone, kin san when you love someone truly, you don't look for faults, you don't look for answers, you don't look for mistake. Instead, you fight the mistake, you accept the fault and overlook the excuse. Ban taɓa tsananki ba ko jin haushinki akan abin da kika yi min, saboda ina son ki fiye da tunanin duk wani mai tunani. Ina son ki more than my own life." Fido wani daɗi ta ji ta ce, "Just tell me, ka dawo gare ni?" Juya wanda za ta yi ta ga Aliyu zaune a cikin motarsa. Ganin sun haɗa ido, Aliyu ya fisgi motarsa da gudu ya bar wajen. Isam ganin Aliyu ya yi murmushi ya ce, "Ki je Hayati, haka Allah ya kaddara mana." Girgiza kanta take tana kuka ta ce, "Ba zan iya ba. Idan har kina so na Fido, do this to me. Ki koma gida." Za ta yi magana ya ce, "Shh, ba na son wata magana, ki je ki kawai." Isam shiga motarsa ya yi fisga ya bar ta nan tsaye tana wani irin kuka mai tsuma rai duk wani mai sauraro. Sanda ta yi mai isarta ta tashi ta shiga motarta. Da ƙyar ta iya driving har ta kai gida. A lokacin 10:15 a.m. Zuciyarta yana bugawa ta shiga gidan, ta ja hijabinta ta rufe fuskanta har ta kai ɗakinta. Tana shiga ta cire hijabinta ta kwanta kan gado tana kuka sosai. Isha ta zo ta zauna kusa da ita ta ce, "Lafiya kike kuka Fido? Kun haɗu da Isam ɗin?" Tasowa ta yi ta rungume Isha ta ce, "An ɗaura ko?" "Ba a ɗaura ba har yanzu, ban san me suke jira ba." Isha, "Ki je ki faɗa musu Isam ya dawo gare ni. Kar a ɗaura min aure da Yaya Aliyu." "Ki yi haƙuri Fido, amma ba zan iya ba." "To ina Shamsi?" "Ta fita." Kwanciya ta ƙara yi akan gadon ta fashe da kuka. Yi take har sai da muryarta ta dashe. Isha tun tana bata haƙuri har ita ma ta gaji ta shiru. A haka har ƙarfe 12 ya yi ba a ɗaura auren ba. Isha ta ce, "Anya lafiya har yanzu ba a ɗaura auren ba?" Shamsi ce ta shigo ɗakin da gudu ta rungume Fido ta ce, "Adda Fido, guess what?" Fido zuciyarta ya mugun bugawa ta ce, "Ki bar ni, na zama matar Yaya Aliyu ko?" "A'a, a yau kin zama matar Yaya Isam." Take ta taso daga kwanciyar da take ta ce, "Ban san wasa." Inna ma ta shigo ɗakin ta buɗe ta ce, "Firdausu matar Isam, ai yanzu kan mun huta da kukanki." Da gudu ta je gaban Inna ta ce, "Inna, da gaske kike?"
Ku ji yarinya, zan miki ƙarya ne? Shegen yaron nan ne Aliyu ya zo ya ce ya fasa aurenki, a ɗaura miki da wanda kike so Isam, dan ɗazu ma ya gan ku tare, shine aka nemi shaidu aka kira mamarsa aka ɗaura aure. Wani irin tsalle Fido ta yi ta ce, "Allah na gode maka." Inna kallonta take baki buɗe ta ce, "Haka kika koma ba kunya?" Fido ta rungume Isha ta ce, "Kunyar wa zan ji?
Ba zan iya ɓoye farin cikin da nake ciki yanzu ba, saboda na sha dreaming zama matar Isam. Haka ta ringa murna ba ko kunya, and same thing tana tausayawa Yaya Aliyu. Da daddare Abba ya kira ta bayan ta je ta zauna ya ce, "Firdausi, na san kina mamakin auren nan da aka yi miki. Aliyu ne ya zo mini da maganar kun daidaita da Isam, idan kuma ya aure ki bai miki adalci ba, saboda kowa ya san kina son Isam. Shi yasa without wani tunani muka mai da aurenki da shi, so ki shirya, gobe da safe za a kai ki Abuja, dan shi already yau ya koma." Haka ya yi mata nasihohi. Bayan ya gama ya ce ta tashi ta je, Allah ya mata albarka. A yau Fido ta yi baccin da ta jima bata irinsa ba, sai Allah Allah take gobe ta yi ta ganta a kusa da Isam ɗinta. Washe gari da safe, Momi ta zo ta yi mata nasiha, sai kuka take ta rungume Momi kamar wadda za a raba su. A haka har motoci suka zo don tafiya Abuja. Wannan time ɗin kam mutane da yawa sun raka ta, ciki har da Isha, Shamsi, Mami, Yaya Khalil da Yaya Aliyu. Cikin motar Yaya Aliyu aka ce ta shiga ita da Mami. Cikin motar sai hira yake musu kamar ba shi ba. Su ba su iso Abuja ba sai da misalin ƙarfe 4. Ba ƙaramin tarban su aka yi ba, Momi da fara'a ta yi welcoming nasu. Guri mai kyau aka ware musu a cikin gidan. Fido sai zuba ido take ko za ta ga Isam, shiru babu alamarsa. Sai can ga Salaha ta zo, ta gaishe su da fara'arta. Fido ba ƙaramin mamaki ta yi ba. Salaha ta ce, "Amarya, kin yi kyau, kin sha ƙamshi." Fido dai murmushi kawai ta yi. Bayan ta fita suka tambayi Fido ko wace ce, ta ce musu matar Isam ce. Ba kaɗan ba suka yi mamaki, suka yaba da hankalinta. Bayan fitar Salaha daga wajen su Fido, ta ci karo da Aliyu dalilin wayan da take yi. Murmushi ta yi ta ce, "So sorry, wallahi ban ganka ba." Shi ma murmushi ya ce, "Ba komai, amma ke ba 'yar ƙasar nan bace ko? Why do you say that? Na ji Hausar ki daban da kamanninki." Ɗan dariya ta yi ta ce, "Babana ɗan Yemen ne, mom ɗina kuma 'yar Agadas ce, wato Nijar." "Wow, masha Allah, a gaskiya Allah ya zuba miki kyau." Murmushi ta mai sauti ta ce, "Duk da kyawuna ina bayan ƙanwarka tunda ta iya ƙwace min miji." Zaro manyan idon nasa ya ce, "Oh sorry, ban san kina da aure ba. Ko ke ce Salaha?" "Eh, amma mun rabu for almost a year now. Kai ne Aliyu, right? 'Cause I saw you lokacin at Lagos, but ni ina cikin mota shi yasa baka ganni ba." "Oh ayya, so sorry." Dariya ta ce, "I'm the one supposed to say sorry, saboda ranar aurenka aka yi maka ƙwace." Duk suka fashe da dariya. Ya ce, "You are funny. If don't mind, can I have your digit?" "Sure, why not?" Nan suka yi exchanging phone numbers. Haka Fido ta yi ta zuba ido ko za ta ga Isam, amma shiru. Da can dare suna hira dukkansu Isam ya shigo. Bayan sun gaisa dukkansu sai ya tashi ya tafi. Zai tashi ya tafi, Mami ta ce, "Fido, ki ɗan taka masa." Isha ta ce, "Haba, nan da nan sai an taka masa?" Fido ta yi tarab ta ce, "Ina ruwanki?" Duk suka fashe da dariya. Fido ɗaukan gyale ta bi bayan Isam. Bayan sun fita, Isam ya jiyo yana kallon ta with so much tenderness in his eyes ya ce, "I miss you, Hayati." Rufe idanuwanta ta yi da hannayenta wanda suka sha henna. Dariya ya ce, "Wannan kunyan munafurci ne ko?" Ita ma ta fashe da dariya ta ce, ita ma ta fashe da dariya. Ya ce, "Ki zo mu je na nuna miki abu a ɗakina." "Menene?" "Ke dai mu je." Haka ta bi shi har ɗakinsa. Bayan ta shiga rufe ƙofa, kallonsa take da mamaki ta ce, "Ya ka rufe ƙofa?" Zuwa ya dab kusa da ita wanda suke iya shaƙan numfashin juna ya ce, "I just want to be with you, Hayati." Ɗauke kanta ta yi daga kallon da yake mata dan ba za ta iya resisting kallonsa ba ta ce, "Haba, kar su ga na jima, na ga ai tare da mijinki kike, but still." Bata ƙarasa ba ya haɗe lips nashi da nata yana kissing ɗinta passionately. A haka har suka zube a kan gado. Nan ya fara kissing nata ko ina. A tsorace ta ce, "Jan, please ka bar ni." Amma ko sauraron ta bai ba. A tsawace ta ce, "Isam, ka bar ni please." Hakan ma shiru. Ganin yana wuce gona da iri ya sa hankalinta ya tashi. Nan ta samu ta cije shi wanda sai da ya ɗanyi ƙara ta ce, "Please ka bar ni, ba yau ba." Tasowa ya daga kan gadon ya haɗa rai ya ce, "Shikenan, ba komai, za ki iya tafiya." Ganin ransa ya ɓaci ta ji duk hankalinta ya tashi. Ta so ta same shi ta ce, "Ka yi fushi ne?" "Ba zan ɓoye miki ba, na yi fushi." "Jan, to na bar mutane kar su gane ai, idan sun gane fa?" "Laifi kika yi?" "A'a, but please understand me, akwai kunya ai." "Akan ki ji kunya gwara ki ɓata mijinki rai ko?" "A'a, ba haka ba ne."
Matsowa kusa da ita yana kallon cikin ƙwayar idonta ya ce, "Idan da gaske kike Fido, prove to me tonight that you love me. Idan kuma ba za
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.